Wannan kalman gaba ɗaya. Kaga ai ko kunyarsa sallallahu alaihi wasallama, saboda kawai kada a gari a ji mutum yana wane wane ana faɗin, saboda ka san Laraba suna kira da kunya ne ko? To kunyansa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama, saboda hana wannan aji a gari kawai mutane suna wane wane suna faɗin wannan kunyar nasa, sai Allah subhanahu wataala ya hana kada wanda ya ƙara kunya da kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai Allah yake girmama, wato wannan ayan tana cikin ayoyin da suke nuna yadda Allah subhanahu wataala yake girmama mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nan a cikin Larabci da yawa, wato Larabawa al'adansu ne sun saba. An ce Ibnul Jauzi, ɗaya daga cikin manyan malamai, Abdulrahman Ibnul Jauzi, an taɓa zuwa aka same shi aka ce mashi yana kan mimbari yana wa'azi, sai aka ce masa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali wanne ya fi matsayi a wajen Allah? Sai ya ce wadda ‘yarsa take ƙarƙashinsa. Sai ya sauka kawai ya bar maganan a haka. Sai kowanne suka tafi suna cewa ai an amsa nasu shine yafi matsayi. Yan Shi'a suka tafi suna cewa ai an ce nasu shine tunda yarsa yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙarƙashin Sayyidina Ali. Su kuma yan Ahlus Sunna suka tafi suka ce ai an ce Sayyidina Abubakar yafi tunda yar Sayyidina Abubakar tana ƙarƙashin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan dai yana nan, a misalin zai fi bayyana a wancan misalin na wani sarki ko wanda wani lokaci wani sarki cikin sarakuna dai wanda irin zamanin ana maganganu ana hawa mimbari a ta zagin Ahlul Baiti da sauransu. Sai sarkin ya kira wani malami ya ce ka je ka hau mimbari ka tsinewa wal iyadu billah Sayyidina Ali. Ya ce ba zan yi ba. Ya ce ai sai ko kayi. Ya ce to shikenan, zan je zan hau mimbari, amma abin da zan ce shine gwamna ya ce in tsine wa Sayyidina Ali, ku ce Allah ya tsine masa. To sai ya gane Allah ya tsine masa damirin zuwa ga gwamna yake komawa. Saboda haka sai ce a'a kai ka bar wannan, ba sai kayi ba. To haka dai su ma Yahudawa a nan suke amfani da irin wannan kalman a wannan uslubin, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su da kafircinsu, a wato ya tabar da su, saboda ba su imani sai kaɗan daga cikinsu suke imani. Sai kaɗan daga cikinsu suke imani a nan yana da ma'ana biyu: ko mutane kaɗan ne a cikinsu suke imani, ko a'a abin da suke imani da shi abu kaɗan ne sai sun zaɓa suke imani. Amma a nan ina son mu kula, Allah subhanahu wa ta'ala minal ladina hadu ya ce daga cikin Yahudawa. Don haka ba duk Yahudawa ne a haka ba, ba dukansu ba ne. Yahudawa kala uku ne. Ya kamata kuma wannan ka'idan mu fahimce ta da kyau. Akwai Yahudawa da suka musulunta, wannan suna Yahudawa ne a jinsi kawai amma sun zama musulmai, irin Sayyidina Abdullahi ibn Salam, irin su Kabul Ahbar da sauransu. Akwai Yahudawa abokan zaman lafiya, abokan mu'amala, za a iya kiransu abokai. To wannan suna da karanci, amma akwai su. Zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da karanci saboda kila dalilai da dama. Zai yi a wannan zamanin su fi yawa. Watan abin da yasa nake wannan magana, ba duk in an ce mutum jinsin Yahudawa ba ne shi kan shi ba Yahude shikenan ka ɗauke shi maƙiyi ne, a'a. Na'am, ba musulmi ba ne, za ka yi mu'amala da shi mu'amalan da shari'a ta umarni a yi da ahlul kitabi. Ina fatan mun fahimta. Mu'amalan da shari'a ta yi umarni, menene mu'amalan da shari'a ta yi umarni a yi da ahlul kitabi? La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. Ko? Saboda haka sai ka gina mu'amalan ka da su akan wannan ka'idar. Da haka akwai su, ba wai shi kenan kawai duk da mutum ya zama jinsin Yahuda. In ba haka ba za ka sami da yawa daga Yahudawa yanzu suna tare da al'umman musulmi, suna kare masu haƙoƙinsu kila fiye ma da Wani wanda yake amsa sunan musulunci ɗin. To sannan mafi yawa, mafi yawa makiya ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Amma dai duka kaso uku ɗin akwai su, kuma abin lura ne a cikin shari'a. Shi yasa zaka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk daga matasa musulmai a garin Madina isassu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikin masu masa hidima a cikin gida akwai Yahudawa. Kaga ko aminci ta kai isan matuƙa a ɗauki ba Yahude ya zama cikin masu aiki a gida. Ya nuna zamantakewan an gina su akan aminci, an gina su akan amana, an gina akan yarda, ba kuma tilasta mashi sai ya karɓi addinin musulunci ba. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم. Allah subhanahu wataala ya ce, ku waɗanda aka baiwa littafi, ku yi imani da abin da muka saukar wanda yana mai gaskatawa da abin da ke tare da ku, shine na ainihi na attaura wanda yake tare da ku ɗin, ba dole wanda kuke bayyanawa ba. Min qabli an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt. Kafin mu shafe fuskoka mu mai da su baya, watan fuska ya koma baya, ko kafin mu la'ance su mu taɓar da su kamar yadda muka taɓar da ma'azowa Asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, lamarin Allah subhanahu wataala abin aiwatarwa ne. A wannan ayar, ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabti wa kana amrullahi maf'ula. Malamai suka ce zai yi tana nufin haƙiƙan ma'ananta ne. Allah subhanahu wata'ala in ba su imani ba zai share fuskokinsu ya mai da su baya. Ko da wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shafe fuskoki a mai da su baya shine inda suka baro daga Falastin a mai da su wajen, domin a lokacin suna Madina ne ake magana da su. Domin kabla an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha, watan kafin mu mai da ku ku koma baya, ku koma can inda kuka baro, shine Falastin kenan, ko kila gaba da Falastin, Allahu a'lam. Wasu ka ce a'a, natmisa wujuhan shafe fuskan nasu za a yi, Allah subhanahu wataala ya mai da fuskan su ya koma ta baya, maskh ne za a yi masu. To amma kamar yadda muka sani, masku azaba ne wanda Allah ya yi shi kuma al'umma ba ta dawwama, shi kenan Allah zai halakar da ita. Aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabti, ko mu la'ance su kamar yadda muka la'anci waɗannan mutanen daga cikin sashin Yahudawa wanda suka gabata, mutanen Annabi Dawud alaihi salam, ko wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. A wato mutanen wannan alƙaryan ko wanda suke kiwo duk da suke kama kifi, duk da an san kissan su, wanda Allah subhanahu wataala ya ce su daina kama kifi ranar Asabar, sai kuma ya zama ranar Asabar ɗin aka jarabce su da ranar Asabar ɗin ne kifin yake zuwa. Sai suka koma suna dabara, sai su sa abin kama kifi, watan irin a ce koma ko da yake kamawa ranar Asabar, in kifin suka zo ranar Asabar sai su zo ranar Lahadi su kuma su kwashe, watan ta'awili. An hana su kwashewa ranar Asabar, to sai su zo sai su sa koman su sai ya kama kifayen ranar Asabar, ran Lahadi su kuma sai zo su ɗauka su ce ba su kama ranar Asabar ba, kuma a ƙarshe ya zama dalilin azabtar da su. To Allah subhanahu wataala ya ce a ko mu la'ance ku mu sa muku taɓewa, irin taɓewan da Allah subhanahu wataala ya sa wa irin waɗannan mutanen sabt ɗin. Lamarin Allah subhanahu wataala kuma abin aikatawa ne, watan idan Allah subhanahu wataala ya so aikata abu zai aikata. Na inna Allah.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افتري إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah subhanahu wataala ce lalle Allah subhanahu wataala baya yafe wanda ya hada shi da waninsa a cikin bauta, amma yana yafe koma bayan haka duk abin da ya so. Allah ya ce duk wanda ya shirka da Allah, to lallai ya ƙirƙiri ƙarya, ƙage mai girma ƙwarai, zunubi mai girma. Wato wannan ayan malamai suna cewa min arjal ayati fil Qur'an, wato daga cikin ayoyi wanda suka fi kwadaitar da mumini, suka fi kwantar masa da hankali, suka fi sa mumini ya zama yana da buri cikin lamarin Allah, to wannan ayan tana ciki. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna ma bawa yana yafe kowane zunubi. An ce wannan ayan ma ta sauka bayan faɗin Allah ne a qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai wasu suka ce, ah, ya Rasulullahi, har shirka? Sai manzo Allah, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayan, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dukkan koma bayan shirka Allah subhanahu wataala yana yafewa. Anan malamai suka ce sashin farko na ayan muhkam ne, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, domin Allah subhanahu wataala yayi alkawari, mun faɗi wannan ajiya a baya kai a karatu, cewa shirka shine mafi girman laifi, kuma har a gwamnatoci, har a duniya, mutanen duniya babu laifi da za ka yi masu. Kuma ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya sa har a zamantakewa, ko ba wai mun ba da misali da gwamnati a wancan karan, ka zo kai gwamnati ka ce za ka yi mata juyin mulki, domin shirka juyin mulki ga Allah subhanahu wataala ne, watan ƙoƙarin juyin mulki, wal iyazu billahi, ga Allah subhanahu wataala, a ƙwace wani abu wanda yake nashi ne, wal iyazu billah, wanda ba zai yi ba. To kaga babu saɓau a ko ga hukuma irin wannan. To haka in za aka zo wajen zamantakewa, kila mata ba laifin da za a yi masu irin a ce za a yi masu kishiya. Shi ma namijin haka da zai yiwu a yi masa, ba laifin da za a yi masa kamar a yi masa kishiya. To haka dai Allah subhanahu wataala baya yafe a yi shirka da shi. Malamai suka ce kwatankwacin tauhidi kwatankwacin lamba ɗaya, ko lamba ɗaya, dukkan ayyuka suna matsayin zero ne. Idan aiki ya zo ba tauhidi, to sunansa aikin banza, komin kyansa. Amma idan aiki ya zo bayan tauhidi, to zai ta linka. Ko idan zero ya zo bayan ɗaya, sai ya koma 10. Saboda mene? Saboda ya sami tauhidi, ya riski tauhidi. To idan aiki ya sami tauhidi, tauhidi kuma shine kamar yadda muka sani kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin bauta, da rashin haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bayinsa, da rashin jingina ma wani abin da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala na sifofinsa. Babu shakka ba wani abu wanda yake mafi girman wajibi. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa yana gaya mana duk wanda ya haɗu da Allah subhanahu wataala, baya haɗa Allah da kowa cikin bauta, to Allah subhanahu wataala zai sa shi aljanna. Komin girman laifin da ya, Allah zai yafe, matukan ya haɗu da Allah baya haɗa Allah da wani. Watan ana nuna faɗin rahamar Allah ne, ba ana nufin mutum ya je ya aikata ma sha'a ba. Wannan kuma har yanzu ba yana nufin cewan shi kenan dama ce wannan maganan na a dinga jefin mutane kuma da shirka ba. Ba yana nufin jifan mutane da shirka ba, ko da yake ƙwarai da gaske akwai shirka da yawa da yake faruwa cikin al'ummar musulmi, akwai abubuwa da yawa na shirka suna faruwa. To amma ƙa'ida ita ce, idan ka ga mutum ya aikata aikin da yake shirka ne, sai ka ce masa wannan aikin shirka ne, amma kar ka ce masa shi mushriki ne. Karka ce masa shi mushriki ne. Cewa shi mushriki ne ko shi ba mushriki ba ne, ka bar wa alƙali, domin zai iya aikata abin da a zahirinsa shirka ne, amma shi bai ƙudurci shirkan ba, saboda haka bai zama mushriki ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai sun yi shekaru suna sallah a Ka'aba ko da gumaka a cikin Ka'aba da kewaye da Ka'aba da saman Ka'aba, duk gumaka ne, amma suna ta kewayawa.
Suna ɗawafi a tsakanin gumaka, amma wannan bai mai da su masu bautan gunki ba, saboda ba nufin su wannan gunkin ba. Don haka idan ka ga mutum ya aikata, akwai abubuwa da yawa wanda shirka ne, suna nan suna faruwa kuma ƙwarai a cikin al'umma kamar yadda muka faɗi. Kuma abin da yake yaudaran mutane, wannan na so in faɗe shi shekaran jiya a wani tambaya da aka yi, daga baya ya zo min a ƙwaƙwalwana, ina yawan maimaita wannan. Abin da yake yaudaran mutane shine abin yana yoyuwa. Idan aka ce maka wannan abin tsafi ne, bai halatta ba, sai ka ce amma in an yi kamar yankan wuka, kowa na in ka je wajensa da buƙata kamar yankan wuka. To wa ya ce maka amsa buƙata yana nufin yardan Allah? Ba su da alaka. A sami abin da ake nema daban, Allah ya yarda da process ɗin daban, ba su da alaka kwata-kwata. Don haka wannan kuskuren da mutane suke fadawa, ai da ka je wajensa da buƙata nan take sai a fara cewa ma yana da kun faye kun, alhali shaidan ne ya tsaya masa, ya ɗaura shi akan kujeran mukami na duk abin da yake so zai yi. Saboda haka wannan ka'idan ya kamata mu fahimce da kyau. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, akan magana masu duba ko ta ce, ah ya Rasulullahi, kuma suna faɗin abu kuma yana tabbata. Ya ce duk da haka dai makaryatan ne. Saboda haka ƙarya na addini a wajen Allah daban da ƙarya na waƙi'i. Ƙarya a wajen Allah shine a saba wa Allah. Bisarfin nazari akan wannan abin da aka yi ya dace da abin da ake nema ɗin ko bai dace ba. Zai iya dacewa amma ƙarya ne, zai iya dacewa amma an saba wa Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk wajen da zai yuyu wani abu wanda ba tauhidi ba ya shigo, to yake jaddada ma mutane tauhidinsu. Ko yake jaddada ma mutane tauhidinsu. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da ya je ɗawafi, ya je wajen sumbatan Alhajarul Aswad, me yayi? Sai da ya tsaya ya fira da Alhajarul Aswad din, ya ce kar ka ga muna dambe-damben sumbantanka, wallahi tallahi dutse ne kai, ba ka da wani amfani, ba ka amfanarwa, ba ka cutarwa, kawai zan sumbace ka ne dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sumbace ka. Me wannan yake nufi? Jaddada imani, a ƙara tuna cewan fa ba wani mai amfanarwa ko cutarwa idan ba Allah ba. Saboda kar a ga ana dambe-dambe a wajen Hajarul Aswad a ɗauka yana da wani amfani ne na kan kansa. Saboda wannan ka'idan, ‘yan uwa, muhimmiya ce ƙwarai da gaske mu sani ba wani mai amfanarwa, ba wani mai cutarwa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wani mai iko akan kansa sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai abin da Allah ya so yake faruwa. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Wannan ka'idan dole mu fahimce ta, kuma dole mu yi aiki gwargwadonta domin mu kuɓuta daga haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da waninsa. Kamar yadda na ce, amma ba uzuri ba ne in ka ga mutum ya aikata wani abu wanda zahirinsa shirka ne, ka ce masa mushriki, ba uzuri ba ne wannan, ba ka da uzurin haka. Addini bai yadda da wannan ba. Ka shigar da, mun dai san kisan Usama ibn Zaid ko, da mutumin da ya kashe ko ya shahadantar bayan ya faɗi la ilaha illallah don tsoron takobi. Don haka ba mutum, malamai suna cewa ka shigar da mutane 1000 musulunci da kuskure ya fi maka zama lafiya akan ka fitar da mutum ɗaya musulunci da kuskure. Ka shigar duka waɗannan ƙa'idojin ya kamata mu fahimce su ƙwarai, mu gina a kansu domin rage hayaniyar kafirta mutane ba kan gado, wanda yake kuma kafirta mutane shine asalin dukkan ta'addanci a da'irar musulmai. Don duk mutumin da ya ce wa musulmi ba musulmi ba ne ko ya jefe shi da kafirci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, inna ma atakhawwafu alaikum ko a rajulan qara alqur'ana hatta ri'at ko ru'iyat bahjatuhu alaihi wa kana rid'an ko rida'ahu al-islam fa kharaja bisayfi ala jarihi wa ramahu bishirki.
Ko thumma kharaja bisayfi ala jarihi wa ramahu bishirki. Saboda haka a wannan hadari ne ƙwarai da gaske, sai mu kula. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Malamai suka ce sashin farko na wannan ayan muhkami ne, amma sashi na biyun mutashabih ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u din mutashabih, domin ai a kafirai ba akwai kafiran da ba mushrikai ba ne. Eh, akwai kafiran da ba mushrikai ba ne, kamar Yahudawa kafirai ne amma ba shirka a cikin su. Akwai wanda suka ce Uzairu ibn Allah, amma ai wannan yan kama a ce minority ne a cikin Yahudawa. Asalin aqidan Yahudanci ba shirka ba ne, laifin su ƙaryata manzan Allah ne, ba haɗa Allah da wani ba. Nasaranci shine ya ginu akan haɗa Allah da wani. Ina fatan mun fahimta. Amma su Yahudawa asalin aƙidansu ba ya ginu akan haɗa Allah da wani cikin bauta ba ne, ya ginu akan rashin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, shine dalilin kafircinsu. To kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Sannan kuma ma duna zalika nan malamai suka ce ko mutum ya tuba ko bai tuba ba. Misali, mutum yana ta saban Allah da manyan kaba'ira kuma bai tuba ba, Allah zai yafe? Na'am, in Allah ya so, in Allah ya so. Duk da misali wasu sun tafi akan sabanin wannan, kamar Khawarij, kamar Mu'tazila, amma duka wannan aqwal ɗinsu aqwal ne mubtadi'a wanda ba a waiwayan su, ba a komawa zuwa gare su. Allah subhanahu wataala yana yafe matukan mutum ya mutu. Watan za a ce gamin maganar Yahudawa da muka ba da misali, to za a ce a'a, Yahudawa sun shiga cikin istisna'i a cikin wannan ka'ida. Su matukan mutum ya mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine ma duna zalika da ake nufi. Matukan mu'mini ne, matukan ya rayu akan kamar dai hadisin Mu'az ibn Jabal, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi ɗin nan dakhala aljanna, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Babu laifi ga Allah subhanahu wata'ala, babu kage ga Allah subhanahu wata'ala kaman a hada Allah subhanahu wata'ala da wani a cikin bauta. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. Allah subhanahu wataala ce shin baka ganin waɗanda suke tsarkake kansu suna cewa su sun fi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, da makamantan irin wannan. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, suna tsarkake kansu suna nuna sun fi sauran mutane. Balillahu yuzakki man yasha. A'a, Allah subhanahu wataala shi ke tsarkake wanda ya so, shi ke ɗaukaka wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila. Allah subhanahu wataala baya zalunci, watan ba a zaluntan su ko kwatankwacin fatil. Watan fatil ɗan dabino, a tsakiyar shi ba akwai ɗan wani zare ba haka a tsakiyar ɗin da ake kwakulewa, shine fatil. Allah subhanahu wataala ya ba da misalai watan a ƙanƙantan shi, kaga wannan dai a ce an baka rabon dabino, a ce amma kai har a ɗan wannan ƙwaran misali zaka ba mutum, kaga rowa ya kai rowa ko wani abu ko ɗan wannan a ce zaren tsakiyan, ba ma wai dabinan ba, a'a, zaren ɗan wannan ɗan zaka je yana da ɗan zaƙi shi ma ko, amma dai ɗan ƙarami ne, ɗan zare ne haka a tsaki, to shine fatil. Kamar yadda a gaba za mu ji kuma la yuzlamuna naqira ko shi kuma naqir ɗan kan da yake ɗan sama ɗin, shi ma ɗan gefen dabinon a sama akwai ɗan wani shi ma wani ɗan ƙarami haka da ake ɗan ɓalle shi, shi ma yana da ɗan, to shi ma ɗan wannan. A can suratu Fatir ne kuma ko, wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Shi kuma qitmir ɗan fatan ledan da yake bayan ɗan dabino ɗin, ɗan ledan bayan ɗan dabinon. To waɗannan abubuwan duka Allah subhanahu wataala ya ba da misali da su saboda ƙanƙantansu da hawan ɗinsu da kasancensu ba wani abu ba. To ko da kwatankwacin waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wataala baya cutan bawa.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Mu kula da irin alam tara alam tara ɗin nan na Alqur'ani. Duk da wannan zaka ce eh, kaman zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za mu ji gaba kaɗan. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Alam tara ila rabbika kayfa, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Alam tara shine misalin da zai fi bayyana mana. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, ko ai ba a gaban ka aka yi ba a ka'ida ko, amma sai mu ji Allah yana cewa alam tara, baka gani ba. Watan ma'anan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala, ba akwai wani sahabi wanda wata rana wani Bayahude ya zo yana jayayya da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan sayayya ba, akan ciniki ba. Shi ya zo ba a gaban shi aka yi, ce eh wallahi ya Rasulullah, manzan Allah ke da gaskiya, ai kaza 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 aka yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya aka yi aka yi? Ce a to ya Rasulullah, tunda ka faɗa ai na yadda, na san kai ne da gaskiya. To faɗin ka ya Rasulullahi ya fi min gani na, inda zan ga abu sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ina gani, ga ido na na ganin Abdurrahman, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a Abdullahi ne, kawai zan ce wallahi Abdullahi ne. Ina fatan mun fahimta. Akwai hadisi ai na wani mutum, duk da dai mai rauni ne ko, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo yana mashi wasa, sai ya ce mashi wance, ya kira shi da sunan mata, sai ya fara shashafa jikinsa. Lafiya aka ce lafiya? Ya ce wallahi ya Rasulullah, da ka kira ni wance sai na ɗauka Allah ya maida ni mace kawai. To wannan kimman imani da gaskatawa da ake nema kenan. To abin da Allah yake nema daga bawa kenan. Da Allah ya ce maka alam tara, ai baka gani ba, amma ai Allah ya ganin maka. Tunda Allah ya ganin maka ka gani. Ina fatan mun fahimta. Ba Allah ya ganin maka ba, kawai ka gani. Tunda ya ce ka gani, ka gani. To wannan shine kimma ta imani da ake nema da bawa. Da haka Allah subhanahu wataala zaka je yana faɗin alam tara ilal ladina kaza, alam tara ilal ladina kaza, alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum. Baka ganin waɗanda suke tsarkake kansu, kullun suna faɗin cewa sun fi mutane, su ne maɗaukaka, su ne kuma har a da'irar musulunci wannan abin bai wai tsaya sai a Yahudawa da Nasara ba da muka bada misali, ko a da'irar musulunci tamanni ne alallahi amani, mutum ya zo kullum yana jin cewa aini na fi sauran mutane, aini ni ne mai matsayi wajen Allah subhanahu wataala, ni ne zaɓaɓɓen Allah, ni ne kaza. Babu kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da aka zo bizna Uthman ibn Talha ko Usman ibn Mas'ud ko a iyalinsa ba ta yi mashi murna ba, tana ce mashi madalla da aljanna, aljanna kin yi babban bako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ana cikin saka mamaci cikin kabarinsa, ya ce wane ne wannan yake wa Allah shishigi? Wallahi wancan ne ga suka kaza kaza. Ya ce to wallahi ni ban sani ba ina manzan Allah ma me Allah zai yi da ni. Kaga an kai musu kololuwa ne dan a tsoratar da mutane, a nisantar da su daga irin wannan tamanni. Alallahi al'amani ma adri wa ana rasulullahi ma yaf'alu Allah. Da haka yan uwa, dole mutum ya zama mai ladabi tare da Allah subhanahu ta'ala. Kar ka zama mai takama, mai jin cewa kai kafi, ko a'a jama'an ka sun fi, ko a'a ƙungiyar ka tafi, ko ku ne madaukaka, ku ne yardaddun Allah, ku ne a'a. Ka zama mai tawadu, mai kaskantar da kai tare da Allah subhanahu wataala, mai fatan abin wajen Allah subhanahu wataala. Sai a yanayi ɗaya, sai a yanayi ɗaya shine yanayin da idan ka ambata ɗin addini ne zai ɗaukaka ba kai ba, ko addini Allah ne zai ɗaukaka. Kamar Annabi Yusuf alaihi salam da ya zo yana ce ma Azizu Misra ij'alni ala hazainil ardi inni hafizun alim. Kaga ai ya yaba kansa ko? To amma ya yaba kansa ne saboda manufa na ɗaukakan addinin tauhidi akan addinin shirka da wannan mutanen Masar suke kai a lokacin. Da haka idan a wannan babin ne a yaba wa kai babu laifi, ko yabawa abin da mutum yake kai, idan ya zama yabon ba kansa yake kuma yana komawa ba, to babu laifi mutum ya yaba a ya taskiya Ya ce wallahi abin da nake kai shine daidai, shine gaskiya, saboda jingina wa Allah subhanahu wataala yabon ba kansa ba. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Unzur.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفي به
Ma bayyananne. Albawa ana son kullum ya zama mai tawazu'u tare da Allah subhanahu wa ta'ala, kullum mai kaskantar da kai, kamar da yadda muka bada misali na hadisin Uthman ibn Maz'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya karba. Za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Gaba ɗaya kenan duka na yau da ko gaba ɗaya. To, wani na tambaya, ya kamata mutum ya gudanar da buɗe bakinsa bayan sallar magriba, ya takaita azkar, ya yi nafila, ya lamarin yake? Ban gane tambayansa ba. Wani ya ce yana aiki da salary a wata, yana yi wa mahaifansa ihsani na ɗaukar nauyinsu. Ya halatta yi tawassuli da wannan aikin ya yi addu'a Allah ya kawo masa buɗi? Ƙwarai, ba laifi. Amma abin da ya fi kyau, kai tawassuli da shi. Tawassuli da aiki mai kyau ya inganta a sunna. Idan ka san cewa wannan ɗaya daga cikin ayyukan ka mai kyau ne, mun san hadisin hadithu salasatin lazina adbaqa alaihimul ghar ko? So da haka ba laifi, zai iya tawassuli da wannan. Yana fatan Allah subhanahu wataala ya buɗa masa, Allah ya buɗa masa. Allah ya sa, Allah ya mana wannan shaidan. Ya yi mani wani shaida, ina fatan shaidan ya zama haka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kuma ya ba da shawara, kama ina ganin wannan kawai wasiƙa ce gare ni, kuma ni ba malami ba ne. Ya ce malamai, ya ce matakin farko na wajen ƙara haɗa kan al'ummar musulmi shine malamai ku zauna ku haɗa kanku tsakani da Allah, za a sami maslaha ƙwarai. To ni dai almajiri ne, bana cikin malamai. To amma dai insha Allahu saƙon in Allah da zai isa zuwa har ga malaman ma, kuma ina tabbatar suna iya ƙoƙari. In dai malami ne almuwaqqi'u anillah, ya kamata ya zama yana da kishin haɗin kan al'umman musulmi, kuma yana abin da zai tsakani da Allah. Idan ba a sami aiki tsakani da Allah tare da malami ba, to wajen wa kuma za a samu? Ba wai na ce dole wajensa bane, amma dai nan ya dace da ya dace malami a sami aiki tare tsakani da Allah, saboda inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama ko ana kiransu malaman ne da yawa. Zan iya cewa waɗanda ake kira malamai ba hassada ba ne fa, gaskiya ne. 90% ba malaman ba ne, 90% ba malaman ba ne, kila 10% ne malaman. To shi yasa shi kuma iza wusidal amru li ghairi ahlihi fantazir sa'a. Saboda ba mamaki irin waɗannan abubuwan da suke faruwa su riƙa faruwa. Allah sana'a ne, suna neman abincinsu ne da addini. Ya ce yana tambayan hukuncin nafilolin da ake cikin kowane dare, kowane rana nafila daban. To, ban san wasu nafilfili yake nufi ba, amma dai nafilfili ai za ka yi gwargwadon iko, ba laifi. Jiya mun yi, ko shekaran jiya ne, mun yi bayani yadda Imamu Malik ya fahimci yadda zai ƙara wasu nafilfili saboda mutanen Madina ba su dami daman ɗawafi ba. So idan a irin babin wannan ijtihadin ne, Allah ya karɓa. Wannan ya tambayan hukuncin pre-wedding pictures. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Ai alhalalu bayyinun wal haramu bayyin. Wannan bayyanannen haramci ne. Ko da bayan auren ne ma a yi hoto a riƙa tallata shi a duniya, ka bayyana jikinka, ta bayyana iyalinka, ta fito da abin da Allah ya haramta mata bayyanawa, a tallata shi a duniya, ai bai halatta ba, balle kafin aure. Saboda waɗannan duka maguzanci ne da suka shigo wa al'umma, kuma mutane ga sunan ana amsa sunan musulunci da sauransu, amma ba a ganin su komai. Shi kuma Allah subhanahu wataala in ka ga ya jarabci bawa da zunubin da bawan bai ganin laifin komai, to Allah bai so ya bawan ya Allah bai so ya yafe ma bawa wannan laifin ne. Ina fatan mun fahimta. Idan ka ga bawa yana laifi baya ganin laifin komai, to Allah bai shirya yafe wa bawa wannan laifin bane, sai ya hana shi ganin girman laifin, balle ya nemi gafaran Allah akan wannan laifin. Allah ya kare. Wannan ya ce shine yake da makwabta 'yan ƙur'aniyun wanda ake ce ma 'yan ƙalaƙato, ya halatta ya ba su sadaka?
Ko kuma ya ciyar da su. To idan irin wanda na fahimta ne da ma'anan wannan kalman, ya halatta kai masu abin da ya halatta kai wa wanda ba musulmi ba, dan a gani na ba musulmai ba ne. Idan wanda na fahimta ne, a gani na ba musulmai ba ne, saboda duk mutumin da zai zama haka ba zai yi sallah biyar yadda muke yi ba, aƙalla kenan. To duk mutumin da bai sallah biyar yadda muke yi ba arne ne, karka wani kokonto, karka wani sa wani kaula ne a ciki. Duk mutumin da ya ce sallan azahar ba raka'a huɗu ba ne, raka'a ɗaya ne ko biyu ne misali, sallar la'asar ko ba la'asar, sallar safe da dare ne kawai ko kaza, ya bar musulunci ba wani kokonto. Sai dai kuma yanzu idan ka sami wanda ya aikata, sai ka je ka sami shi da alkali ya mashi tambayoyi da sauransu. Amma wannan abin ridda ne yanke, babu wani ƙaula ne a kansa. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wannan ya ce mutum ne ya yi bacci sai ya yi mafarki, to ya azuminsa? A to azuminsa ai bacci ne shi ma ya ce ko? A rufi'atil aqlamu an thalathin ko? An-na'imi a farko hatta yastayqiz. Ai a bacci ne. Za a iya sallan farilla a bayan wanda yake sallan nafila? A ganin malaman Malikiya ba za a yi ba, amma a ganin malaman Hanabila za a iya yi. So matsalan sabanin mazhaba ne. Malaman Malikiya suna ganin ba za a iya yi ba, malaman Hanabila suna ganin za a iya yi. Dalilin su hadisin Mu'az ibn Jabal wanda yake sallan farilla tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma tare da jama'ansa ya limance su. To shi kuma Imamu Malik yana da yanda yake kallon wannan hadisin, yana kallon shi akasin yanda su suka kalla. Shi a ganin sa da yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nafila yayi, saboda ya san zai je ya farilla tare da jama'ansa, saboda haka da ya koma zai yi da jama'ansa ne yayi farilla din. Wannan ya ce hukuncin yin ya mace aski, yara jarirai haka, yin aski da ake yi a bada sadaka da wazanin gashin na zahab, a sunna ne, amma bai kai ya haifar. Ya ce ana samun saɓani da uwa da sauransu, ba su so saboda ba san a taɓa masu gashin in sai a bar masu abinsu, sai a bar masu abinsu. Shi waɗannan abubuwa suna daga cikin irin kaman a ce sunanul fitra, wato sunnoni ne amma ba su kai sunnan ƙarfin zamantakewan aure muhimmanci ba. Saboda haka idan har zai haifar da saɓani da rashin fahimta da sauransu, sai a bar shi. Menene, a barta ta gyara ma 'yarta gashinta, tana son gashin ya tsawo ne. Ko an tambayi wani malaminmu aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci masu ƙara gashi. Ya ce idan mata ce za ta ƙara wa mijinta don ta hana shi kallon na matan gari, ta hana shi sha'awan wata mata, ba laifi, ba laifi. To fikihu kenan ai, ya kalli sunnan da ya fi ƙarfi ne ko sai ya fifita shi akan sunnan da yake koma baya. Saboda in mace ce ga mijinta za ta yi mashi kuma mijin na so, kuma wannan zai sa ya zama ta ƙara kawar da hankalinsa daga kallon wata daban, ai abu mai kyau ne. A wannan ya ce yakan ji wasu malamai suna cewa ba a fassara kana Allahu da Allah ya kasance. Wato idan na fahimci abin da yake nufi, wato maganan fassara ne na Hausa, fassaran yare, abubuwa wanda suke mutashabihai ko wanda suka shafi sifofin Allah subhanahu wataala ko makamancin wannan, ba a cika son fassara su kai tsaye zuwa wani yare ba. Malamai sun fi son an ambace su a fassara, a faɗe su yadda Allah ya faɗe su ko yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, ba da fassara ba, saboda fassara ba ya ba da ainihin ma'ana. Shi kuma ya kasance a ma'anan shi yana nufin kamar yanzu ba haka yake ba. To amma dai wannan ba wani damuwa ba ne idan a bi almajiran ilimi ne, idan an faɗa sun san abin da ake nufi.
Wani na tambayan iyalinsa duk azumi ko tana shayarwa ko tana goyo, saboda haka ba ta iya azumi sai dai ta ciyar. To a wajen malaman Malikiya za ta rama idan saboda shayarwa ba ta yi azumi ba, amma wajen wasu malamai suna ganin ciyarwan ya wadatar. Wani yana tambayi menene ingancin karatun Ayatul Kursi kafa 12 bayan kowace sallar la'asar. Ban tuna hukuncin ba, ban tuna ba in ma akwai shi. Ni ban fahimci wannan ba fa, jiya ma ka bani shi na ce ban gane ba.
Ya kawo wani ya ce me hukuncin wanda ke koran mai ibada a cikin masallaci? So wata ne sake.
Na gane rubutun ne wani iri. Ya za a kori mai ibada a masallaci? Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a kori mai ibada a masallaci. Ai masallaci na Allah ne, ba na kowa ba ne. Saboda haka duk wanda zai shiga zai ibada, manzon Allah ya riga ya faɗa abubuwan da za a yi a ciki. Inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa zikri wa qira'atil Qur'an. Magidanci na iya yin sallan farilla a gidansa tare da iyalinsa. To a mafi kyau shine yayi a masallaci tare da jama'a. Amma wasu daga cikin sahabbai saboda lalura sun nemi manzan Allah, kamar sai da tuna Ummu Sulaim da iyalinta sun je manzan Allah, ko da ita ba na Itban ibn Malik shi yafi dacewa da zama shahid a nan wajen. So da ya nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi sallah a wani waje a gidansa dan ya riƙa sallah tare da iyalinsa a wani wajen. Amma saboda lalura ne, yana da laluran ido kuma yana laluran nauyi. Saboda haka abin da ya fi kyau, su iyali dama Allah bai daura musu sallah, amma in dai kun zama jama'a, wato malamai sun yi saɓani a cikin wannan matsala. Wasu na ganin in dai jama'a ne, kun kai hukuncin jama'a, kun zama kuma maza da mata da sauransu, kun zama jama'a, za ku iya sallah, kuma rashin zuwan kuma masallaci ba zai abbala sallan masallaci ba, zai cutar da sallan masallaci ba. To babu laifi, za ka iya sallah tare da in ka sami wata jama'a din a cikin gidanka, sai ka yi sallah kai da iyalinka domin su ma su sami lada da falalan jama'a. Idan wannan ba zai zama ya abbala, sai dai kuma kai ka rasa ladan huɓa, ladan taki zuwa masallaci ɗin nan. Kuma mun san dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ya kusa yayi umarni a kira da sallah, ya yi wa wani umarni ya shiga ya ba da sallah, shi kuma ya tafi gidajen mutanen da ba su zo masallaci bai kona musu gidajensu. Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan hadisin, wanda wasu ke ganin wajabcin tafiya masallaci saboda haka. Ya ce wai mamaci na yi wa mai rai addu'a kamar yadda mai rai yake wa mamaci addu'a. Kwarai, mamata na wa masu rai addu'a. Wani na tambayan a shugaban da yake tsine wa mabiyansa saboda ba sa masa biyayya. Ina so mu bar wannan tambayan zuwa karatu na gaba zai zo. Ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya shafi wannan mas'alar saboda hadisin Abdullahi ibn Hudhafa da suka fita da sahabbai, ya kunna wuta ya ce sai sun shiga ko tunda shi shugabansu ne. Za mu zo kan ayan insha Allah a cikin karatunmu, kila gobe ko jibi ko gata. Menene matsayin sallan tarawihi a masallaci? Sunna ce ta sahabbai. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di. Cire cikin da ya haura wata 4 kisan kai ne? Idan aka yi haka saboda dalilai na lafiya, akwai kafara? A kisan kai da ma'ana, amma ba wai ana nufin kisan kai akwai yana da laifi irin na kisan kai da sauransu don bai zama mutum ba. Idan dalilai na lafiya suka sa aka yi, kuma tabbacin haka ne likita musulmi ya tabbatar cewan lafiyan wannan mai ran Zai shiga garari da gaske, zai shiga hatsari saboda wanda yake cikin cikin, sai aka cire cikin, wannan ba laifi ba ne. Inƙazin mai rai ne saboda wanda bai samu, inƙazin samamme ne, watan tsirar da samamme ne saboda wanda bai samu ba. Ko da wajen haihuwa ne misali, ba a fata, Allah ya kare, aka ce bayan da za a yi a haihu wannan cikin, kuma bayan da za a yi a cire, sai dai a lalata shi misali, ko da ya kai matsayin haihuwa, in za a yi inƙazinta, ai inƙazinta shine wajibi ko ita mai haihuwa. A wannan ban gane abin da ya rubuta ba, amma tambayan shi na biyu yana maganan kan mutum ya yi kaki, kamar yana azumi, abinci ya fito ta makogoransa. Idan da gangar ya fito da abincin, azumin shi ya karye. Amma idan ba da gangar ba ne, ba komai, sai dai in ya mayar, wal iyazu billah, in ya mayar da abin da ya fito da shi din. To wannan kan in ya mayar, ko kaki ma in mutum zai fito da shi ya mayar kuma, wasu malamai suna ganin azumin shi ya karye, balle abinci. So amma in ba da gangar ba ne, babu komai. Na Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.